Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku jawabin Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, wanda ya ja hankalin mutane game da jawabin da ya a game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, girma da daraja da irin matsayi da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan karatu da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya yi a cikin dandazon mutane da suka halarci wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, matuƙa gaya ya ja hankalin mutane game da yadda Sheikh Muhammad Nasir Ado Musa ya dinga bayani game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda al'ummar musulmi sai da suka nutsu game da irin bayanin da yake yi. A dore a saurari wannan bayani daga farko har ƙarshe. Wallahi Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya shayar da mutane daraja, yacce daraja da fifiko da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, har sai ta kaji kana wani tsima saboda yanayin yacca Sheikh Muhammad Nasir ya zubar da ilimi game da darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen. Allah ya ba mu ikon saurara kuma ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. Ayi sauraro da kallo lafiya.
Sai ta ba da shi. Mahaifiyar Annabi sai tuna ta ce to bari in hana ki ba, gashi nan ya koma wajen ki. Sai da tuna Halimatu Sadiya ta sake karɓan Annabi na shekara 2, ta koma da ma'aiki garinsu. To ta koma da shi sai kuma ya zamto khawariqul ada ya ƙara bayyana. Khawariqul ada shine abubuwan da wato ya keta al'ada, amma shi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin sai ya zamto abin ya wuce hankali, ta yanda ya zamto na wannan shekarun Annabi na fita kiwo. Ma'aiki idan ya fita kiwo, idan dabbobi sun bi Annabi ko kan dutse ya tsaya da su, kawai suna tsuguna ya ciyawa ya bulbulo sai su dinga ci. Sai ya zamto dukkanin mutanen Banu Sa'ad kawai idan har za su fita su ce ku bi kiwon ku ta yanda dabbobin Halimatu Sadiya suke kiwo da Muhammadu. Domin ko a tsandaurin ƙasa inda ya fito da dabbobi suna tsugunawa kawai shikenan, sai dai kaga ciyawa na fitowa, da su ci da su koshi. Domin dama kiwo ne wanda yake rabbani, shi ko mai Allah ko ina Allah na da kayansa. To wannan yasa sai zanto ana bin kiwon na ma'aiki. To Shema'u he tana da wayo, ita ta girmi shugaba a girman shekara, ko ga ba ta an girma Annabi Muhammadu. Domin akwai wani sahabi da aka tambaye shi, a anta akbaru am rasulullah? Suka tambaye shi, muna son ka ba mu labari, shin kai ne babba a shekaru ko manzo Allah ne? Yace a war rasulu akbaru minni wa ana asallu minhu. Annabi ne babba amma ina da yawan shekaru fiye da nashi. Amma ba a ce wani ya girmi ma'aiki sallallahu sallama, saka aladabi na sahabbai ba su faɗin haka. To Shaima'u tana da shekaru fiye da shekarun ma'aiki a zahiri, to tana bin Annabi. To wannan bibiyar da take wa ma'aiki, wata rana sai ga labari ya zo, Shema'u ta fita da ma'aiki a tsarin tsakar rana. Halimatu Sadiya hankalinta ya tashi, ta fito ina ma'aiki, ina ma'aiki, ba ma'aiki. Ta ce ina Shema'u? Shema'u ta da gida. Shema'u ina ya Muhammadu? Ta kama sunan shi sallallahu alaihi wa sallam. Ta ce manzon Allah sallama yana nan a wajen kiwo. Ta ce na hana ki, ya za a yi a tsakar rana ki bar shi ya fita? Shema'u ta yi dariya. Ta ce yanzu duk fitan da Sayyidina Rasulullahi yake baki taba kallo ba? Ta ce ban taba gani ba. Ta ce to zo mu je ki ga abin mamaki. Suna zuwa sai suka ga manzon Allah yana kwance yana kan zaki sallallahu alaihi wasallam. Sai zo ya kwanta, manzon Allah sai matashi da shi. Shema'u shine ita ta gudu ta dawo gida bata faɗa ba. To da aka ce ta ce mu je ki ga abin mamaki. Har wata sai ta ga manzon Allah. Manzon Allah da ya ganta sai ya ga mahaifiyarsa, sai tuna Halimatu Sadiya. Sai tashi ya ce wa zaki kakka ƙara zuwa ka bar dabbobin mu su kiwo. Zaki ya ce to zaki yi gaba. Manzon Allah yana tahowa sai ta gagarin abin mamaki na biyu. Kawai sai ga manzon Allah yana tahowa girgije na mai inuwa. Halimatu Sadiya ta ce sai ta ce Shema'u me nake gani? Ta ce shi yasa na gaya miki manzon Allah rana baya hawa kansa balle ya inuwa. Shi yasa yana tahowa tun na shekara 2 3 Allah yana bin shi da rumfa. Halimatu Sadiya tana ganin ma'aiki to sai abin ya bata tsoro. Kawai sai kuma ya ce da Umar ne.
Amma sai gashi Allah ya ce in ya ɗaga murya kaɗai a gaban manzon Allah, to aikinsa zai rushe. Idan ma yana ganin na da wani aiki, to wannan aikin zai rushe. Wannan yasa wani daga cikin sahabbai makaho ne, ya zo gaban annabi yana kuka, yana na halaka. An ce ya kasance yana magana ne da ƙarfi, baya magana sai ya daga murya. Amma a wannan lokacin da ya ji Allah ya faɗa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, sai ya zo ya samu manzo Allah, ya ce manzo Allah na halaka. Annabi ya ce me ya faru? Ya ce ina ɗaga murya gabanka, gashi ni ko ban ke ciki idan muna wajen maulidi, waje ne da annabi Muhammad yana tare da mu a yanzu haka, manzon Allah yana wannan waje, domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wa'lamu anna fikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Ku sani cewa kuna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ana son idan mutum ya zauna filin maulidi ya yawaita yin salati wa Annabi Muhammadu. Idan an kira sunan manzon Allah ka ɗaukaka muryarka. Idan kana da wani abin da kake so ka tattauna, ka samu ka sulale, ka ɗan yi magana a gefe, ka dawo ka samu ƴan uwa ƴan maulidi, sai a ci gaba da hira a cikin maulidi. To alal haƙiƙa wannan kamar mukaddima ne na gabatarwa game da wato jan hankalinmu, duba da muna koyaushe muna amfana da wannan lokaci muna zuwa wajen maulidi. To amma maudu'in mu akan maulidin Annabi sallama maudu'i ne na mu faɗi wasu abubuwa na tarihin shugaba, duba da cewa makiya maulidi, makiya annabi, daga lokacin da watan nan ya numfasa, su kuma gubar da take cikin zuciyarsu za ta fara yin wari, domin wannan ƙamshin a maimakon su su karɓe shi su haɗe shi su ma su kamsasa, sai kowa a cikinsu ya fara fitar da abin da ke cikinsa. Wa kullu ina'in yandahu bima fihi, dama kowane ƙwarya abin da ke cikinsa ke fitarwa. Zaka kowane irin kare da jaki zai yi haushi idan ya ji an ce ga watan maulidin manzon Allah ya zo. A lokacin da zaka ji wani yana cewa wai kashi ya fi maulidi, a billahi a bakin shi. A lokacin da zaka ji wani ya ce masu yin maulidi ‘yan iska ne, maulidi iskanci ne. A lokacin da zaka ji wani ya ce maulidi bid'a ne, mu kuma ja fiye da maulidin Annabi Muhammadu. Shi yasa al-Imam al-Alawi al-Maliki al-Makki al-Hasani lokacin da ya zo yana yin martani ma wani daga cikin malamai wanda suke wahabiyawa, wai yana sukan maulidi a matsayin cewa wasu sun ce masa maulidi idi ne. Sai ya ce to mu masu yin maulidi mun haɗa idi guda uku, ga idul adha, ga idul fitri, sannan kuma ga idul maulid. Domin kun san idan watan maulidi ya zo dauga ana rubutawa idul maulid mubarak ko idul maulid sa'id, irin makamantan wannan. Sai suka ce to yaya za a yi mai maulidi ya zo yana ce maulidi idi ne? Al-Imam al-Alawi a lokacin da zai ba da martani sai ke cewa duk wanda ya ce maulidi kamar idin lahiya ne ya yi mana karya. Ya ce ai maulidi idin idin idi ne, idin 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 idi ne. Shi idin lahiya sunna ne, idin fitr shi ma sunna ne. Wa'innan lahiya wannan rana ne na bikin sunna, amma shi kuma farin ciki da Annabi Muhammadu sunna ne, wajibi ne. Shi yasa Maulan Shehu Ibrahim yake cewa ahlan bihi min idi ma misluhu min idi kad halla fil mauludi fi mahall adh-dhuhani. Wannan biki ne na maulidi, biki ne wanda duk wani bikin duniya babu wani biki da ya kai bikin maulidin Annabi Muhammadu. Domin idan har an ce kowane taro na da girma, ana auna wannan taron ne da girman wannan abin da ake a taron. Idan yanzu muka zo muna taron APC a garin na, in garin APC ne za ka ga sojoji da polisawa da menene, amma in ba garin su ba ne sai ka ga yaku bayi ne. Idan ana taron PDP za ka ga sojoji da waye in garin su ne, idan ba garin su ba ne ka ga yaku bayi ne. Amma me yake kawo haka shine idan fa suke da garin. Amma idan da ba garin su ba ne, kuma a APC ma sai ka duba wa ake taron sa, a ciyaman ne, kansila ne, shugaban kasa ne, gwamna ne. Amma idan aka ce maka ana taron fatin tsintsiya, Da ka ga kowane shara ya zo wajen. In ana taron lema, kowa zai zo wajen. In ana taron kayan gwari, kowa zai zo wajen. Amma da an ce taron Annabi Muhammadu, sai dan gata. Duk wanda Allah bai zaɓe shi bai isa ya zo taron maulidin manzon Allah ba. Nake gaya ma wasu mutane jiya a hanyar Maiduguri, nake cewa yau kun haɗa taron maulidin Annabi, wasu sun ƙi, wasu sun ɗauki taron a matsayin wani abu ne na tashin hankali, wani fitina ne, wani kaza. Allah gobe ku haɗa taron 'yan dambe ku gani, wanda suke cewa ku ba su hujja akan maulidi, za ku ga kuma sun dawo su ma sun zo wannan taron. Amma mu taron da muka sa muka ce taron Annabi ya fi kowane taro, idan ka tafi kowane irin taro, wannan taron bai kai girman taron maulidi ba. Domin shi taron maulidi babban saƙon da ke cikinsa shine Annabi Muhammadu. To wani taro ne zaka nuna min ya kai taron manzon Allah? Idan ka ce Idul Fitr ne, ana yin azumi ne, mun yi taro a azumi, azumi wa ya samu? Annabi Muhammadu. Duk azumin da babu Annabi sunan shi yunwa. Idan ka ce an yi taro ne na Alkur'ani, Alkur'ani na waye ne? Na Annabi Muhammadu ne. Duk wanda ba na manzon Allah ba, sunan wannan abun sunan shi littafi, littafi ma mai kurakurai. Dole sai ka ɗauko na Annabi ne sai ya zamto wannan asalin wanda Allah yake faɗi din. Idan ka ce an yi taron sallah ne, sallan waye? Na manzon Allah. In ba na Annabi ne, sunan shi dungure. Amma taron da aka ce wannan na Annabi ne, to walimla wa izzul abdi izu baliki. Wannan taron ya samu girma da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin taron maulidi shi kadai ne ke tara dukkanin alkhairi. A taron maulidi da aka karanta Alqur'ani, a taron maulidi mai yaban Annabi zai zo yi, taron maulidi mai komi zai yi. Amma yanzu da zo taron musabaka, mukaddari musabaka abu ne mai kyau, da an baka sifika me za ka yi? Kawai sai ka ce bari yi yaban sai da tuna Fadima. Malamin ko mai maulidi ne ce dan ba musu fika, dan ba yabanta muka zo a nan ba. Ko kuma a mika maka sai ka ce to aya to hala yana kin mu ne ko yana zaton ni shi'a ne, to bari in yaban Annabi mu ne ce a dan kawo nan ba yaban manzon Allah ka zo yi ba. Amma a maulidin an mika maka sifika kana karɓa ka ce bismillahir rahmanir rahim, kai kira'a da kowanne kira'a kai za a ce Allahu akbar, domin me duniya Annabi Muhammadu. Mawahib rabbil arshi daha Muhammadun fa rahmatuhu wa huwa ar-rahim fa akrima. Shine duni, komai yana cikin Annabi Muhammadu, komai in alkhairi ne wannan abun na tare da Annabi Muhammadu. To Annabi sallama an haife shi a ranar an haifi manzo Allah sallama a ranar Litinin ɗin nan 12 ga watan Rabiul Awwal. Amma kafin haihuwar manzon Allah, Allah ya yi wani irin abin da shi ya yi wa kansa. Allah ya yi wa Annabi kariya. Kariyar da ya yi masa shine ya ƙarfi kowa kafin ya turo Annabi Muhammadu. Allah ya karɓi iyayensa tun da kan mahaifi, mahaifiyar ma'aiki. Annabi sallam yana shekara 6, manzo Allah yana wata 6 kai, mahaifinsa Sayyidina Abdullahi ya rasu. Sayyidina Abdullahi nan da ya rasu, sai da mala'iku suka yi gunji, mala'ikun sammi suka ce ilahana haza nabiyyuka Muhammad yabqa yatiman. Ya Ubangiji, yanzu wanda ka fi so a halitta shine Annabi Muhammadu, amma kuma ka ɗauke ɗansa wanda ba mahaifinsa wanda ya fi. Ubangiji yake cewa lallai wannan Annabi Muhammadin masoyina ne, ina son sa.
Na'am. Na'am.
Masoyina ne, ina son sa, amma ni ne zan ɗauki ɗawainiyansa. Idan kowa ya juya masa baya, ni ne nake tare da shi. Idan kowa ya ƙi shi, ni ne nake son sa. Shi yasa na ɗauke mahaifinsa, domin aikin ya fi ƙarfin ɗan adam sai dai ni. Lokacin da mahaifiyar ma'aiki ta haife shi, Annabi yana wata tun wata 6, mahaifiyar ma'aiki da kanta tana faɗi a ruwaya ingantacce wanda Alhafiz Abu Nu'aym ne ka a cikin Adalailun Nubuwa, tana cewa wallahi na ɗauke ciki da manzon Allah, ban taɓa jin ko irin kaji irin wani kwaɗayi ko wani abu wanda mata suke ji na wani alamu na mai ciki, tsatta yawo, kalmomi irin wa'innan abubuwa, ban taɓa jin shi ba. Ban taɓa jin nauyi ko juyin ciki ko na abu ba. Ni abu da nake ji wasai nake ji na, domin ɗan da na ɗauka ba irin ‘'ya'ya ba ne. Sai tuna Amina alaihi salam take cewa abin da yake ba da mamaki, tana zaune sai ta ji ana ce mata ya Amina, muna miki bishara kin ɗauki ɗa wanda shine sayyidul alamina.
Kin ɗauki ɗa wanda shine akramu khalqillahi ala rabbih, kin ɗauki ɗa shine kaza, sai da ka dinga faɗin kowane irin daraja. Sai ta ce wannan wake magana? Sai a ce mata mala'ika wane ne. Wata rana sai ta zamto an yi magana, na'am, wata ran an yi magana ta ce wa ke magana? A ce annabi wane ne, Ibrahim, annabi Nuhu ne ya zo miki bishara. Kai ranar ma da ta tambayi wa ke magana, ta ce aka ce mata jinjirin da ke cikin ki shine yake miki bishara, annabi Muhammad. Lokacin tun annabi na wata 6 a cikin cikin mahaifiyarsa, lokacin da aka zo ta haihu annabi na wata 9 a cikin ciki. Lokacin da ta haife shi, mahaifinsa shi kuma ya rasu a garin Madina bayan ya yi jinya na kusan wata guda, Sayyidina Abdullahi tukunna aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da ta haifi manzon Allah sallama a lokacin ita ma sai ya zamto an samu wasu wanda suka ɗauki rainon manzon Allah, kamar sai tuna Barakatu Ummul Aiman, wanda ita barar wato gadon shugaba ne da ya samu a wajen babansa Sayyidina Abdullahi, sannan kuma da wasu raƙuma guda 5 da ita Barakatu Ummul Aiman al-Habashi, Ummul Aiman. To bayan nan sai tuna Baraka tana nan da shugaba tana ɗaukar renonsa, sannan aka samu wato Abi Lahab ya turo baiwarsa wacce ta ce Suwaibatul Aslamiyya. Ita Suwaibatul Aslamiyya ya zamto ta ba wa shugaba daga wato nonanta. Wannan yasa shi ma Abu Lahab har gobe Allah yana masa wannan sauyi a cikin aljanna, yana taimakonsa. Amma abin da zai ba mu mamaki, Larabawa a tsarin su duk ɗan da aka haife shi bayi tashi a cikin gari. Kowane ɗan an haife shi akan ɗauke shi ne a kai shi garin ƙauye domin ya samu asalin yare na larabci na haƙiƙa. Domin yanzu idan ka zo garin Jos za ka ga ba Hausa kawai zalla ake yi ba, ana ingausa ne. Wani zai maka Hausa da Turanci, wani zai maka Hausa da kowane yare dai. Domin me yasa? Akwai ƙabilu, akwai cuɗanya na mu'amala na kasuwanci da makamantansu. Haka in ka shiga garin Kano, in ka shiga garin Kaduna, duk da ka san babban gari ne haka yake. Amma idan ka shiga garin da Hausawa ne zalla ko Fulani ne zalla, wannan gari ne wanda yake alƙarya ne, to za ka ga wannan garin zallan yaren shi kawai suke yi. Halaye an yi wata ayi bako guda ɗaya. To wannan tsarin Larabawa kenan, sai su ɗauki wanda ya zamto yaro, ana ɗaukan jariri a kai shi shayarwa a garuruwa wanda suke mafi kusa. To sai tuna Amina akwai abin da ya faru. Lokacin da aka shigo za a ɗauki jarirai, sai ya zamto shi manzon Allah ba mahaifinsa Sayyidina Abdullahi. Kowa in ta zo ɗauka sai ta ce kai ina, ita bari ta tafi da ta je ta samu mai uba. Amma ita sai tuna Amina ba ta taɓa yi wata magiya ta ce dan Allah ki ɗauke shi ba. Da sun yi sallama a gidan sai tuna Amina suka ce mun zo mu ne a ba mu ɗa, sai ta miƙa shi. Ina babansa? Sai ta ce mahaifinsa ya rasu. Sai su saka su gudu su ce mu ma neman dukiya muke yi, yaya za mu yi da marayawa zai ɗauki nauyin shi? Mai ta sai tuna Amina ta san me ta yi, ta san abin da ta gani, shi yasa ya ta yi shiru, duk wanda ya zo ya tafi. Halimatu Sa'adiyya sun taso da kabilan Banu Sa'ad, sun zo su a garin su, ita ne ta taso a talaka, ta zo ta dabban ma da ta zo da shi da ƙyar ya iya kawo ta, duk an gudu an batta. Sai aka sun zo lokacin an kwashe dukkanin yaran ƴaƴan masu wadata. Ta zaga dukkanin garin Madina, a garin Makka, duk inda ta je ta roki a bata jaririn da za ta shayar, sai a ce mata a'a, domin ita ma an ganta a yanayin da take ciki. Yaya za a yi a baki ɗa, ke ma wa za ki yi wa? Ashe Allah yana so ya nuna wa duniya shi ne zai yi takaffulin ɗawainiyar shayarwar Annabi Muhammadu. Ba wasu su ce mu ne muka raine shi, mun masa alkhairi, mun yi kaza, a'a, Allah ne da kansa yake son ya nuna wane ne manzon Allah. Halimatu Sadiya da suka zo aka tambayi gidan ma'aiki, aka ce mata eh, amma fa sai dai shi maraya ne. Ta je ta yi shawara da mijinta, mijinta ya ce to gaskiya yana ga bayan da za a yi kawai su koma haka. Halimatu Sadiya sun fara tafiya, ta ce ita ba za ta iya ba, bayan da za a yi ta taso tun da kabilan Banu Sa'ad ta shigo garin Makka ta koma ba komai, gwamma koma maraya ne za ta ɗauke shi. Tana dawa ta yi sallama, sai tuna Amina ta ce na zo ni ne ki bani shi, zan tafi da shi a haka. Sai ta Amina ta ce kina so? Ta ce eh. Kina so kin yadda? Ta ce eh. Sai ta ce masa to gashi, ta ɗauki manzon Allah ta miƙa mata shi.
Tana riƙe manzon Allah kawai a lokacin tana nan alaman yunwa, kasusuwan jikinta suna bayyane, kawai sai ta ga ta fito bulbul saboda albarkan Annabi Muhammad. Tun na jariri kawai riƙe shi ta yi, kawai shikenan sai kawai yanda ka san kawai an canza ta automatic daga Ubangiji, kawai sai ta ga ta canza ga baki ɗaya, ta fito bulbul. Ta ce a'a Amina, me nake gani? Ta duba jikinta ta kan ba ita ba ne. Ta ce ai baki san wane ne wannan dan ba, ni na san wane ne shi. Ta ce bari in baki labari, wannan ɗana Muhammadu ina ɗauke da shi a cikin ciki na, ina kwance akan gaishe ni in ce wa ke mun magana, a ce Allah ne ya turo a gaishe ki, innaki kad hamalti bi sayyidil awwalin wal akhirin. Ta ce wata ran ina kwance sai aka ce mini ke Amina zaki haifi da, idan kin haife shi sunan shi Muhammadu, idan kin haife shi ki ce wa'izuhu bil wahid min sharri kulli hasidi. Tace to tun a nan na san cewa ba banza dan haifa ba, na san abin da zan haifa daban ne a halitta. Tace shi yasa ban ce ma kowa ga ɗana sai an tafi da shi ba, amma ke Allah ya sa albarkar naki ne ki tafi da shi. To Halimatu Sadiya ta ɗauki Sayyidina Rasulullahi ta fita tana murna. A wani ruwaya aka ce shi mijin Halimatu Sadiya da ta fito yana ta jin kunya, yana ganin wata mata ne mai daraja mai arziki daga wannan gidan ta fito, sai aka ba daman iya mata magana. Tana masa magana na kau da kai. Ta ce masa ni ce Halimatu Sadiya. Ya ce ke ce Halimatu Sadiya, ya na ga kin canza? Ta ce ga bayanin nan, sai ta nuna Annabi Muhammad. Ya ce to shikenan. Ya ɗauki manzon Allah, suka ɗau annabi aka hau kan dabba. Ana hawa dabba kawai taguwar sai ta sake katuwa, ta cika fam, ta zama babba. Ita ma ta samu albarka, albarkan dai ne albarkan ya sauka kanta. Hankalin Halimatu Sadiya ta ce masa kaga abin da nake ga maka, ka gani? Yace wallahi na gani ido da ido. Ba mamaki in dai dabba da ta yi cika ta yi ta koshi, to ke dan kin yi haka ai ba abin mamaki ba. Wanda mutanen da har an zo an gama cin kasuwa an koma ana hanya, sai gashi Halimatu Sadiya ta zo ta same su fim duka ta wuce su ta karasa gida. Halimatu Sadiya ta karɓi manzon Allah, jikinta babu nonon da ɗa zai sha, amma ma'aiki tana riƙe shi sai gashi ruwan nono na zuba a jikinta. Ta miƙa wa ma'aiki hagu, annabi bai karɓa ba. Ma'aiki domin shi ya kasance yu'jibu tayammun fi tarajjulihi wa tanaqulihi wa fi shu'unihi kullihi. Shi komai ma'aiki Allah ya shi ne shi dama ne, ba yi da hagu, ko ta ina na annabi dama ne, ko na ina na manzo Allah dama ne. Shi yasa shi babu kazanta tare da shi, babu aibu tare da shi, babu ba daidai ba. To a lokacin ta ɗauki ma'aiki suka tafi, mutane suna la ku duba Halimatu Sadiya kamar ita ce ta zo ta wuce su ga baki ɗaya. Dabban ta fi na kowa ƙarfi, wanda da dabban ta ya zo mai rauni yankanan ne, yau gashi ya zama cikakke ya koma. Shine al-Imam al-Busiri ke cewa asbahat shuwalan ijafan fa amsat ma biha sha'ilun wala atfa'u. Sun zo su suna yin a yankwane ramukakku, amma da sun koma katun katun saboda sun ɗauki mai albarka ne Muhammadu. Ta ɗauke shi ta je da shi, suka shekara biyu da ma'aiki, sai aka dace da wata wanda take mai dace sunanta Shima'u. Shima'un nan wasu sun ce ‘yar Halimatu Sadiya ne, wasu kuma sun ce ‘yar riko ne, ‘yar raino ne na Halimatu Sadiya. Amma sai zamto shi annabi duk kwana ɗaya na girman sati ne, duk sati na girman wata ne, duk wata na girman shekara ne. Shi yasa a wannan shekara biyu har ya fara fita kiwo. A shekara biyu ya fara fita kiwo. Kuma shi bai zo dama, ya zo da kaciyarsa, ya zo da yanke cibinsa, ya zo da suturarsa, har gazal da tozali Allah ya da ya saka masa. Sai haka a haka ya zo annabi Muhammad. Ba wanda zai ce wai ni ne na shirya shi, na kintsa shi, na gyara shi. A'a, ita kanta Shafa'u din ingozo ma ita ce Ummu Abdurrahman bin Auf, ita kanta tana cewa na zo haihuwar ma'aiki, domin wanda suka rawaita haihuwar ma'aiki da yawa ma ba su da yawa cikin sahabban annabi, amma ita ce babban ingozoma. Sai da Allah ya sa kowa ya fita, ba kowa, kowa Allah ya kaɗa shi, wasu suka yi kasuwa, wasu suka yi jikin ɗakin Ka'aba da wafi, irin sai na Abi Talib, su sai na Abdul Muttalib, irin su sai na Haris, duka suna nan. Amma sai Allah ya mai da su wani waje, sai ita kaɗai sai tuna Amina alaihi salam, domin wannan sirrin ita kaɗai ne za ta iya ɗauka. Tukunna sai gashi nan aka turo mata naƙudan haihuwar ma'aiki. Amma naƙudan nan ba irin naƙuda ne na mace yadda kuke ji a ce naƙuda ba, a'a, ita fayar haske ne daga Allah aka sako shi, Domin ga hasken ya zo, salamun alaman ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi kat tanawwara. Haske ne gundari Allah ya sako wa sayyidatuna Amina. Shi yasa tace da ta haife shi ta haifi da, ta ji cewa ta haifi da, amma da ta juya sai ta ga bata ga komai ba. Kawai abin da take gani fa ma anzuru illa nuran, haske ne kawai, bau kawai take gani, haske ne ya kure mata kallo. Shi yasa tace da ta kalli sararin samaniya, saman ɗaya na biyu na uku har saman bakwai sai da ta gani, kai sai ta gani malakutar samawati wal ardi. Ba Allah yana ga Annabi Ibrahim wa kadhalika nuri Ibrahima malakutar samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin ba? To ita daga haihuwar annabi yadda aka bata mukamin Annabi Ibrahim, domin ta kure duk wani mukami, duk wani annabi komin girman shi, Annabi Adamu yake ko Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, dole ya fada gaban sayyidatuna Amina, domin wannan ita ce fahani an bihi li aminatul fadl alladhi shurrifat bihi Hawwa'u, man li Hawwa annaha hamalat Ahmad aw annaha bihi nufasa'u. To abin mamaki, manzon Allah shekara biyu a wajenta sai ta dawo da manzon Allah, domin al'ada na shekaru biyu ne yake cika. Ta dawo da shugaba annabi, an zo da shi. Bayan ta dawo da shi sai ta dawo ta ce ina roƙo, ni ko san sa ya shiga zuciya na, ina son ki bani shi ya koma gona. Sai ta ba da shi. Mahaifiyar annabi sai tunani ta ce to bari in hana ki ba, gashi nan ya koma wajen ki. Sai da tuna Halimatu Sadiya ta sake karɓan annabi na shekara 2, ta koma da ma'aiki garinsu. To ta koma da shi sai kuma ya zamto khawariqul ada ya ƙara bayyana. Khawariqul ada shine abubuwan da wato ya keta al'ada, amma shi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin sai ya zamto abin ya wuce hankali, ta yanda ya zamto na wannan shekarun annabi na fita kiwo. Ma'aiki idan ya fita kiwo, idan dabbobi sun bi annabi ko kan dutse ya tsaya da su, kawai suna tsuguna ya ciyawa ya bulbulo sai su dinga ci. Sai ya zamto dukkanin mutanen Banu Sa'ad kawai idan har za su fita su ce ku bi kiwon ku ta yanda dabbobin Halimatu Sadiya suke kiwo da Muhammadu. Domin ko a tsandaurin ƙasa inda ya fito da dabbobi suna tsugunawa kawai shikenan, sai dai kaga ciyawa na fitowa, da su ci da su koshi. Domin dama kiwo ne wanda yake rabbani, shi ko mai Allah ko ina Allah na da kayansa. To wannan yasa sai zanto ana bin kiwon na ma'aiki. To Shema'u he tana da wayo, ita ta girmi shugaba a girman shekara, ko ga ba ce an girma Annabi Muhammadu. Domin akwai wani sahabi da aka tambaye shi, a anta akbaru am rasulullah? Suka tambaye shi, muna son ka ba mu labari, shin kai ne babba a shekaru ko manzo Allah ne? Yace a war rasulu akbaru minni wa ana asannu minhu. Annabi ne babba amma ina da yawan shekaru fiye da nashi. Amma ba a ce wani ya girmi ma'aiki sallallahu sallama, saka a ladabi na sahabbai ba su faɗin haka. To Shaima'u tana da shekaru fiye da shekarun ma'aiki a zahiri, to tana bin annabi. To wannan bibiyar da take wa ma'aiki, wata rana sai ga labari ya zo, Shaima'u ta fita da ma'aiki a tsarin tsakar rana. Halimatu Sadiya hankalinta ya tashi, ta fito ina ma'aiki, ina ma'aiki, ba ma'aiki. Ta ce ina Shaima'u, Shaima'u ta da gida, Shaima'u ina ya Muhammadu? Ta ce manzon Allah sallama yana nan a wajen kiwo. Ta ce na hana ki, ya za a yi a tsakar rana ki bar shi ya fita? Shaima'u ta yi dariya. Ta ce yanzu duk fitan da Sayyidina Rasulullah yake baki taba kallo ba? Ta ce ban taba gani ba. Ta ce to zo mu je ki ga abin mamaki. Suna zuwa sai suka ga manzon Allah yana kwance yana kan zaki sallallahu alaihi wasallam. Ashe akwai wani zaki ne a wannan ranan ya hana dabbobi kiwo, kowa in ya zo gudu yake yi. Manzo Allah sallama shine ya ce ina ne wajen zaki, aka nuna mai kai. Annabi ya ce to shi ranan a kada dabbobinsa ta wajen zaki. Yana shekara 2 zuwa 3 ya gangara ta wajen zaki, shine ya je shi zakin yana ganin annabi sai ya tashi, sai ya zo ya kwanta, manzo Allah sai matashi da shi. Shema'u shine ita ta gudu ta dawo gida bata faɗa ba. To da aka ce ta ce mu je ki ga abun mamaki. Har wata sadiya ta ga manzo Allah, manzo Allah da ya ganta sai ya ga mahaifiyarsa, sai tuna Halimatu Sadiya. Zaki ce to zaki yi gaba. Manzo Allah yana tahowa sai ta gagarin abun mamaki na biyu, kawai sai ga manzon Allah yana tahowa girgije na mai inuwa. Halimatu Sadiya ta ce sai ta ce Shema'u me nake gani? Ta ce shi yasa na gaya miki manzon Allah rana baya hawa kansa balle ya inuwa. Shi yasa yana tahowa tun na shekara 2 3 Allah yana bin shi da rumfa daga Allah.
Annabi ya taho, Halimatu Sadiya tana ganin ma'aiki faru, sai kawai wata rana aka zo yara suna gudu suna cewa wasu mutane sun sauko daga sama sun kwantar da shugaba sun tsaga kirjinsa. Wannan abin ya sa yara suka koma gari da gudu. Halimatu Sadiya ta fito tana kuka, kawai ta saka manzo Allah yana zaune cikin karamci, cikin mutunci, cikin kamshi. Ta ce ga labarin da aka bani. Manzo Allah ya ce haka ne, ina zaune ne wasu suka soko daga sama suka min kaza kaza, suka tsaga zuciya na, suka yi kaza kaza. Ta ce to wannan abin ya fi ƙarfi na. Shi yasa ba a ce masa khawariqul ada, ya ce masa irhasat, domin abin ya wuce hankali. Ta ce ba zan yadda in ɗauke ko na abu ya zo ya faru da kai ba, na san mahaifiyanka dole ta soka. Ta ce bari mai da kai. Shi ta mai da manzon Allah na shekara 4 wajen sai da tuna Aminatu alaihi salam. To tana mai da shi a wannan shekaru din na minti 30 ko? To shi kenan. Ta mai da shi a shekaru. To me yasa na fara tarihi? To astaghfirullah. Tana mai da shi a shekaru 4 ɗin nan. Astaghfirullah. Tana mai da shi shekaru 4. Sai tuna Amina ta ce ayya kin gagara haƙuri. Ta ce da kin riƙe shi da kin ga abun mamaki. Da kin riƙe shi da kin ga abun mamaki. Ta ce amma wallahi ki sani ɗana Muhammadu ba aljanu a tare da shi. Sha'anun ne min shi'unil haqqi. Wani sirri ne wanda Allah ya aje, ba wanda ya isa ya san wannan sirrin sai wanda Allah ya nuna. To a nan ne manzo Allah ya koma wajen mahaifiyarsa alaihi salam. Annabi shekara 2 tare da mahaifiyarsa. Sai ta tashi ta ce bari ta je ta ziyarci kabarin babansa Sayyidina Abdullahi. Suka je a Bawa'u. Manzo Allah sallallahu alaihi suna zuwa a Bawa'u. Mahaifiyarsa ta rasu. Ma'aiki alaihi salam ya yi kukan rasuwar mahaifiyarsa. Ya yi kukan rasuwar mahaifiyarsa. Allah ya tsine mai zagin su. Allah ya tsine mai zagin iyayen ma'aiki. Ba yana tsine masa ba, dama tsinanni ne. Duk wanda ya kuskura ya iya faɗin mummunan kalma akan iyayen manzon Allah, to wallahi babu wani asara da ya rage masa yayi a ranar tashin alkiyama. Kuma yi wasa sai ya jawo iyayensa. Kullum addu'ar mu shine ya Allah ka sa mu zamto khadiman sai tuna Aminatu a yanda take ranar tashin alkiyama. Babu wata mace a duniya duk girmanta da isanta ta kai sai tuna Amina. Babu wata wanda ta kai ta alfarma, kowace ce. Idan ka ce Maryamu mahaifiyar Annabi Isa ce, za ta tashi a matan manzon Allah ne, ita kuma uwar ma'aiki ne. Idan ka ce Asiyatu ne matan Fir'auna, za ta tashi ita ma a matan shugaba ne, ita kuma uwa ce na ma'aiki. Manzon Allah ya ce wallahi da zan ta da sallah ina cikin karatu sai ji sai tuna Amina ta ce mun ya Muhammad, Annabi ya ce laqabatu salata wa atabtuha. Da zan yanke sallan in je in faɗi gaban ta in ce gani ya sai tuna Amina. Amma kai kana iya faɗin mummunan kalma a kanta. ‘Yan uwa mu tuba wa Allah, mu tuba wa Allah, mu girmama sai tuna Amina, mu sa ma ‘ya'yanmu suna Aminatu, mu sa ma ‘ya'yanmu suna Abdullahi. Sun zo mana da alkhairin da babu kamansa. Shi Ibrahim yana cewa wato wannan watan maulidi, ya ce duk wanda ya zo maulidi, salli ala man hadar maulidahu mahma dhukir yakunu misla man sabar biyawmi badal mursal. Ya Ubangiji kai salati wa annabin da duk wanda ya zo filin maulidinsa za a rubuta sunansa a cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Wanda kuma suka halarci yaƙin Badar, manzo Allah ne ya ce la'alla Allah tala ala ahli badr fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya gafarta mana ba dan komai sai dan soyayyen manzon Allah. Saka ban san maganan zai tsayi ba, ga Shu'abul Fatihi zai zo ya karantar da mu daga cikin abin da za mu sha cikin hadarin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda wato maulidi ne kullun sabunta yake a cikin zuciyarmu. Muna addu'a mu shi Shehu mai dalailu, Allah ya ba mu albarkan shi da sauran shehunan mu baki ɗaya, irin su Shehu Ibrahim Mushaddidu, irin su Shehu na Jos, Shehu Abubakar Alfilati, da sauran shehunan mu baki ɗaya na wannan gari, da sauran shehunan mu duka almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da dukkanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ka gafarta mana, ka yafi mana kurakuranmu, ka kawo mana sauƙi a ƙasarmu. Halin da yan uwan Falasɗina suke ce, Allah ka kawo musu sauƙi, Allah ka taimake su. Halin da ake ciki na tsananin mai da tsananin rayuwa, ya Allah kawo sauƙi. Masu neman haihuwa Allah ka ba su, masu neman aure Allah ka ba su, wanda ba su da mahalli Allah ka gina musu, masu neman ilimi Allah ka yi masa albarka, ka babu ma'arifa da soyayya, ka ƙara mana kusanci da shugaba. Fatiha Salatul Fati, duk mai buƙata Allah ya biya, albarkacin wannan dare na Annabi Muhammadu. Bismillahir rahmanir rahim. Wanda suka da wannan maulidi kuma Allah ka saka musu alkhairi, ka saka musu alkhairi. Gaba barka ne Muhammad. Fatih ma wa barakatuhu wa sallallahu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Allah ya saka wa Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ado Musa, ambasadan zaman lafiya na duniya da alkhairi. An ji yacce Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ado Musa ya shayar da mu daraja da fifiko da ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan karatu yayi, Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV dan ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.